Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu kallo da saurare. Allah ya sake dawowa da mu. Malam Musa, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Bari mu barka ka ci gaba ba tare da na katse mu kamar yadda na yi lokacin can ba, na ɗau mana lokaci.
Ustaz Zahraddeen, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. Daidai inda aka
Kamar yadda ka yi sallama ga masu saurare, to barka ji abin da Allah ya ce game da Annabi Ibrahim.
Na'am.
Allah ya ce salamun ala Ibrahim. Allah ya ce amincin Allah ya tabbata ga Ibrahim. Allahu akbar. Allah da kanshi ya ce amincin Allah ya tabbata ga Ibrahim. Allah ya ce kazalika najzil muhsinin innahu min ibadina almu'minin. Allah ya ce lalle Annabi Ibrahim yana daga cikin bayin mu mu'minai wanda imaninsu ya kai kololo. Ya kai magana akan falamma aslama.
marhabo na
An yi magana akan imani, an yi magana akan ihsani, duka Allah ya tabbatar da su ga Annabi Ibrahim alaihi salam da shi da ɗansa Annabi Ismail. Allahu akbar. Allah ya ce to haka muke sakawa masu kyautatawa. To wannan abin jajirce wanda Annabi Ibrahim ya yi da ƙoƙarin sai ya aiwatar da umarnin Allah. Allah ya fanshi ɗanshi da wani abin yanka mai girma. Kamar yadda malamai suke cewa wani rago ne aka kawo mai girma, mala'ika Jibril ya kawo, Annabi Ibrahim ya yanka shi a madadin ɗan shi Ismail. To wannan cin jarabawan da Annabi Ibrahim ya yi, Allah ya ji daɗi sosai. Allah ya ce wa basharna bi ishaqa nabiyyan min at-salihin. Sai muka mashi albishir da samun wani ɗa Ishaq annabi kuma cikin bayan Allah mara nagartattu. Allah ya ce muka bashi wannan albishir. Wa barakna alaihi wa ala Ishaq. Allah ya ce muka yi albarka ga Annabi Ibrahim kuma muka yi albarka ga Ishaq. Allahu akbar. A wani waje kuma in ka karanta albishirin Annabi Ishaq ya zo aka ce wa basharnahu bi ghulamin alim. Sai muka bashi albishirin ɗa mai ilimi. Wannan siffar ta Annabi Ishaq ne. Kaga wannan albishir na haihuwan Annabi Ishaq ya zo ne bayan watan wannan waƙi'a na yanka Annabi Ismail alaihi salam. To saboda haka me yasa na kawo wannan gaban? Saboda Yahudawa da Nasara wasu daga cikinsu sun yi ƙoƙarin su jirkita tarihi su ce ai ba Annabi Ismail ba ne aka nemi a yanka, Annabi Ishaq ne. Alhalin a cikin littafinsu an ce Annabi Ibrahim sai ya yanka ɗan shi tilo, ɗan shi iya ɗan da yake da shi. To kaga ai sanda aka yi wannan al'amarin kenan ba a haifa Ishaq ba, saboda sun yarda cewa Ismail ya girma Ishaq. To kaga waye ɗan shi iya ɗan da yake da shi a duniya?
Ismail, babu wani
Ba wani tantama akan haka. To Allah tabaraka wa ta'ala sai ya bashi albishir. Kuma ya albishirin ya zo?
Yana shekara 90.
Yana shekara 99 aka bashi albishirin cewa zai samu wani ɗa mai ilimi.
Don haka wannan kira ne ga waɗanda suka kai shekaru ba su samu haihuwa ba, wallahi kar mu fidda tsammani daga rahamar Ubangiji. Shi kanshi Annabi Ibrahim ai za mu zo inda yake magana nake ce. Yake ce babu mai fidda tsammani daga rahamar Ubangiji sai
taɓaɓɓe. Taɓaɓɓe gaskiya ne. To wannan me ya faru? In baka manta ba Malam Zahraddeen, masu saurari in ba ku manta ba, mun tawo da tarihin Annabi Ibrahim tare da Annabi Lut alaihi salam.
Haka suka baro can garin.
Suka baro can garin suka taho na
Haka. Ta wajen Jordan ko?
Eh, ƙwarai. Ka gani? Ilal ardi allati barakna lil alamin. To wannan yankin gabaki ɗaya shine yankin Sham, Syria babba a wancan lokacin. To duk Jordan, su Lebanon, su wane duk suna cin wannan yankin. Saboda haka shi Annabi Lut yana zaune a garin da ƙasan da ake kira da menene a yau?
Sodom.
Eh, yana cikin yankin Jordan. Eh, yana zaune ne a wannan wajen. Ya je ya tarar da waɗansu mutane wanda suke subhanallah suna aikata irin wannan aikin nasu da ta'addanci, aikin alfasha. Shine luwaɗi da maɗigo. Shine aikin da suke yi, kuma sukan yi fashi. ‘Yan fashi ne, wa taqta'una tariqa. Ko? Wani zuwan wa taqta'una sabila, suna fashi. Sukan yi fashi.
To wa'innan mutanen su ne abin da suke yi. Annabi Lut ya yi musu wa'azi, yana ta yin wa'azi, yana jan hankalinsu akan su daina wannan aikin, mummunan aiki ne, aiki ne wanda bai da kyau. Amma suka ƙi ji, suka ƙi kashi, suka rufe kunnensu, suka ƙi jin wa'azi. To wannan sanadiyan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko da mala'iku su je su halaka mutanen Annabi Lut.
To, malam, ai kamar mun zo kan gaba.
Na'am.
Insha Allah in Allah ya sake haɗa mu a jiko na gaba, masu kallo da saurare, malam zai ɗauka daga inda su waɗannan mala'ikun suka taho wajen Annabi Lut domin su jirkita ko su halaka waɗannan mutane. Malam, Allah ya saka da alkhairi, sai in Allah ya sake haɗa mu da wannan muke ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.